أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين ولي الصالحين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وإمام المتقين وقدوة الناس أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Da farko muna miƙa dukkan godiyanmu ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya kawo wannan lokaci mai albarka. Allah subhanahu wa ta'ala ya cancanta mu gode masa, domin da yawa wanda mun yi wannan Ramadan da su, amma bana ba su. Allah ya karɓi kayansa. Allah ya ba mu wannan dama kuma ya ba mu lafiya. Muna fatar Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa mana duk wata rahama wadda Allah zai yi, Allah ya sa mu a ciki. Duk wata gafara wadda Allah zai yi, muna fatan Allah ya sa mu a ciki. Duk wanda Allah zai yanta daga wuta a cikin wannan watan, Allah ya sa muna ciki. Ubangiji Allah, yadda Allah ya nuna mana farkonsa, Allah ya nuna mana ƙarshensa cikin ƙoshin lafiya, kuma ya nuna mana na baɗin baɗaɗa, kamar yadda Hausa suke cewa ayyuka. Daga cikin waɗanda muka yi wannan azumin da su bana Allah ya karɓi rayukansu, akwai Jiccijo sanda Adamun Tsafe. A kowace juma'a da shi muke ana ba da daɗewa ba, ɗan wata ɗaya ko wasu kwanaki, Allah ya karɓi kayansa, Allah ya ci kansa, Allah ya gafarta masa. Haka ma sauran duk wanda Allah ya karɓe su, muna addu'a Allah ya gafarta musu. Ko kuma ta mu ta zo, Allah ya ba mu cika da imani. Sannan kamar yadda aka saba, akwai waɗansu bayan Allah wanda suka ɗauki wannan karatun a sa gidan rediyon wane ne, Bishan Yau Aban Shalta. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya saka musu da alkhairi. Allah ya duke su albarka, yau kamfanin su albarka, ya sanya mu da mu da su duka wato cikin waɗanda Allah zai rabbantar da aljanna firdaus. Muna roƙon Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya karɓa mana dukkan ayyukanmu da dukkan addu'o'inmu. Sannan kamar da aka saba, shi tafsirin da muke yi ɗin nan, ai tafsiri ne wanda muke yi duk tsawon shekara. Yau so ma'anarsa shine ci gaba ne. Haka ma idan muka tsaya da sauran rayuwa, shi ma ci gaba za mu yi, wato ba mukan tsaya ba. Da yake duk sati mukan yi wannan tafsirin a ranar Laraba tsakanin Magrib da Isha'i. To kamar da aka saba, insha Allah za mu ci gaba. Aramma, mun tsaya ne aya ta 31 cikin Suratun Nisa, in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu. Ita wannan aya mun fara ta, amma akwai bayanan da mu karasa ba, saboda haka zan fara farkonta insha Allah, sannan sai mu ci gaba. Muna fatan Allah ya taimake mu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن تجتنبوا كبائر ما تنهون عنه نكفر عنكم سيئاتكم وندخلكم مدخلا كريما.
Tana da shi da kamar da muka ce cikin Suratun Nisa aya ta 31, Allah madaukakin sarki ke cewa in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu, idan kuka nisanci manya-manyan laifuffukan da aka hane ku aikatawa, Allah ya ce nukaffir ankum sayyi'atikum, sai mu kankare muku munanan ayyukanku. Wato kenan ƙanana, tun da aka ce kaba'ira, to wannan yana nufin sai mu kankare muku ƙananan zunubanku, wa nudkhilkum, sai mu shigar da ku mudkhalan karima, wato wajen shiga mai karimci shine aljanna. To wato an Allah subhanahu wa ta'ala naha fi hadhihi sura an atham. Allah ya hana aikata zunubai, hiya kaba'ir, su ne manyan manyan zunubai. Ya hana aikata manyan manyan zunubai. A kuma Allah subhanahu wa ta'ala wato da hikimarsa da iyawarsa, duk wanda ya nisanci aikata manya-manyan zunubai sai Allah ya gafarta masa ƙanana. Sannan kuma ita wannan ayan tana nuna kenan cikin zunubai akwai manya akwai ƙanana. In tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum, kaba'ira nukaffir ankum sayyi'atikum. Kenan zunubai akwai manyan zunubai akwai ƙananan zunubai, tare da a cikin malamai akwai wanda ba sa ganin haka. To cewa akwai manyan zunubai akwai ƙananan zunubai, duka ahlut ta'wil malamai na tafsiri akan haka suke. Haka ma jama'atul fuqaha su ma akan wannan suke, cewa akwai manyan zunubai akwai ƙananan zunubai. Malam ya kawo misali ki ce wa annan lamsa wan nazara, shafa ko kallo, shafa namiji ya shafi mace ko mace ta shafi namiji, ko kallo, mutum ya kalli matar da Allah bai halatta masa ba, ko ita matar ta kalli namijin da Allah bai halatta mata ba. To irin wannan Allah yana kankare su bi bil kaba'ir idan an nisanci manya-manyan zunubai, ya zama ba aikata manya-manyan zunubai. Wata kenan misali ba aikata zina ba, sai Allah subhanahu wata'ala sai ya kankare wannan, sai ya gafarta wannan. Ina fata ana fahimta. Wannan kankarewar zunubai wanda aka ce Allah yana yi ƙananan zunubai in an nisanci manya, wato da san sane subhanahu wata'ala, ba wai ya waje ba a kansa ba ne ba. Shi ya faɗa in tajtanibu kaba'ir ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum, amma ba tilas ba ne. Eh, ba tilas ba ne Allah ya haka, ganin damarsa ne yake haka. Kamar can baya mun karanta innamat tawbatu ala Allah ko yawa. So kaga Allah yana karɓar tuban wanda ya tuba, shi ma tare da wannan innamat tawbatu shi ma akan raɗin kansa ne, son kansa, ba tilas ba. Wallahu ta'ala ya gafiru saga'ir, yana gafarta ƙananan zunubai, bijtinabil kaba'ir, ta nisantar manyan zunubai. Lakin sai dai cewa bi damimatin ukhra, akwai wata damima, akwai ƙari ilajtinabi, wato akan nisantar aikata manya-manyan zunubai, to akwai ƙari, wahiya iqamatul fara'i, shine tsaida farillai. Kenan da Allah subhanahu wata'ala ya ce idan kun nisanci manya-manyan zunubai to Allah zai gafarta muku ƙananan zunubai, to ba shi kenan ba, wato sai kuma kun tsayar da farillai. Ƙila na fahimta. Yauwa, sai an tsayar da farillai. Misali akwai hadisin Imam Muslim. Imam Muslim ya rawaito wannan hadisin, hadisi na 233. Haka ma Imam Tirmidhi ya rawaito wannan hadisi, hadisi na 214. Ibn Majah ma ya rawaito shi, hadisi na 1086. Imam Ahmad ya rawaito shi, Ibn Hibban ma ya rawaito shi, duka dai daga hadisin Abi Huraira. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa as-salawatul khamsi, salloli biyar, wal jumu'atu ila al-jumu'ati, da jumu'a wato sallar jumu'a zuwa wata sallar jumu'a, wa Ramadan ila Ramadan, da azumin watan Ramadan zuwa wani azumin watan Ramadan, duka waɗannan mukaffiratun, masu kankarewa ne ga abin da ke tsakaninsu, izaj tanabal kaba'ir, da mutum ya nisanci manyan manyan zunubai. Ila ana fahimta. Can in ka nisanci manya-manyan zunubai Allah zai kankare maka ƙanana. To amma nan sai ka tsayar da salloli biyar, ka tsayar da juma'a Juma'a ka tsayar da ita kana halarta, ka tsayar da azumin Ramadan, wato in ya zo kana yi, to sai Allah ya kankare maka abin da ke tsakaninsu na ƙananan laifuka in ka aikata. Ila an fahimta ko? Kaga kenan baya ga nisantar manya-manyan laifuka, to ana kuma neman ka ka tsayar da farillai waɗanda Ubangiji subhanahu wata'ala ya farlanta maka. Na Abu Hatim al-Busti a cikin Sahih Musnadihi an Abi Hurairata radiyallahu anhu wa Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama jalasa alal munbari, ya zauna akan munbari. A wani hadisi wanda ke hadisi ne wanda aka sifanta shi da Hasan, sai ya fitar da shi, Ibn Khuzaimah ya fitar da shi, Ibn Hibban ya fitar da shi, hadisi na 1748. Haka ma Imam Bukhari a cikin tarihinsa al-Kabir ya fitar da shi, juz'i na 4 shafi na 316. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya zauna akan munbari, sun maƙala, sannan ya ce sallallahu alaihi wasallam, wallazi nafsi biyadihi, na rantse da wanda rayuwata take hannunsa. Wallazi nafsi biyadihi, na rantse da wanda rayuwata take hannunsa. Wallazi nafsi biyadihi, na rantse da wanda rayuwata take hannunsa, salas marratin, har sau uku, sallallahu alaihi wasallam. Sun masakata, sannan man sallallahu alaihi wasallam sai ya shiru. Mai ruwa hadisin ya ce fa akabba kullu rajulin minna, kowanne daga cikinmu sai kife kansa, yabki, yana kuka, yana kuka saboda mi hazinan liyamin Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, saboda bakin ciki da wannan rantsuwa ta manzo sallallahu alaihi wasallama, damuwa. Me yasa manzo sallallahu alaihi wasallama ya rantsa har sau uku jere? Sun makala, sannan sai manzo sallallahu alaihi wasallama ya daga kansa sai ya ce ma min abdin, ba wani bawa, yu'addi salawatil khams, wanda zai bayar da zai yi salloli guda biyar, wai zumu Ramadan, sannan ya azumin Ramadan, wa yajtanibul kaba'ir sab, sannan ya nisanci manya-manyan laifuka guda bakwai, illa futihat lahu thamaniyatu abwab min aljanna, face an buɗe masa kofofi guda takwas na aljanna. Yawmal qiyamah, ranar tashin alkiyama, za a buɗe masa ƙofofi guda takwas na aljanna ya shiga wanda yake so. Ya ku yan uwa masu girma. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam sai karanta wannan aya, in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayi'atikum, sallallahu alaihi wasallam. Yau wa nudkhilkum mudkhalan karima. So kaga a cikin hadisin ya ce wa yajtanibul kaba'ir as-sab, kabirai guda bakwai, kaba'ir guda bakwai. A wani hadisi ya zo inda aka yi bayanin waɗannan kaba'ir guda bakwai, wato inda aka kira su as-sab'ul mubiqatu, laifuka guda bakwai manya masu hallakarwa, mubiqat. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku nisanci laifuka guda bakwai masu hallakarwa. Kila sai suka ce ya Rasulullah, wa ma hun, wanne ne su ya Rasulullah, wanne ne laifuka guda bakwai masu hallakarwa? Qala, sai ya ce ashirku billahi, na farko shirka da Allah, mutum ya tarayya da Allah. Yawwa, tarayya da Allah an sani, mutum ya ajiye wani abu yana bauta masa, wato wannan kai tsaye kenan. Ko kuma tarayya da Allah ta hanyar halarta waɗansu abubuwa kamar bokaye, sauran 'yan duba da sauransu, duk wannan tarayya da Allah ne. A duk lokacin da ka samu boka, wato domin ya yi ma wani abu ko kuma ya warware ma wani abu ko ya nuna ma ko ya binne kaza, kamar ka ɗauka shi ma bokan Allah ne, yadda Allah ke warware ma kaza shi ma bokan zai iya warware maka. Haka ma malaman sirri duk haka ne. Haka makon Allah, Allah ya tsare mu. Sannan akwai kisan kai allati harrama Allah illa bil haqq, mutum ya kashe wani haka ko Ba ci ba sha, kamar yadda muke gani shi ma ga kashe-kashe nan suna faruwa a cikin ƙasa. Masu yin sa ina ji ko dai ba su yadda da hisabi ba, su yadda da ranar tashin alkiyama ba, ko kuma jahilci ba su gane me ake nufi ba, nake tsammani masu irin wannan kashe-kashe. Allah ya shirya da su baki da shirya da mu baki da. Sannan na uku akwai asihir, sihiri, shi ma kabira ne. Sannan akalin riba, cin riba. Cin riban nan da muka ɗauka yanzu shi ma ba komai ba, ana ta yi. Yanzu ma in kana cin riba baka ɗauka kana laifi. Haka abubuwan suke tafiya. Yawa yadda ake ciyar da mutane, bankuna suke ciyar da mutane riba da sauran hanyoyin cin riba, mutane ba sa ɗauka suna laifi lokacin da suke cin, lokacin da ake ba su wannan riba, sai ɗauka ba komai ba ne. Sannan cin dukiyoyin marayu na biyar kenan, cin dukiyoyin marayu. Shi ma an danka ma maraya da amanar dukiyarsa ta wannan dabara ko ta waccan hanya, tun ya riƙa cin wannan dukiyar, shi ma na ta cikin asabul mubiqat, manyan-manyan laifuka guda bakwai masu hallakarwa. Sannan a tawalli yawm zahf, ba da baya a wajen yaƙi. Wajen yaƙi, kun san musulunci shi bai san gudu ba a wajen yaƙi, ƙwarai da gaske. Haramun ne musulmi ya gudu a wajen yaƙi. Misali kitumul ladina kafaru zahafa fala tuwalluhum al-adbar, kar ku ba da baya, la tuwalluhum al-adbar. To mutum ya ba da baya a wajen yaƙi yana cikin mubiqat, yana cikin ma abubuwan da suke rusa addininsa. Yau kamar ridda ne, kamar ridda ne, illa mutaharrifan liqitalin aw mutahayyizan ila fi'a, sai dabarar yaƙi kawai, ka dan gudu ka haɗu da mutane ƴan uwanka, ka gudu dan dabara, ka laɓe, ka yi kaza, irin wannan. Yau kaga can farkon musulunci ya abin nan, haramun ne ga musulmi ya gudu don yana fuskantar maki guda 10, haramun ne, alaysa kazalika? Yau sannan daga baya sai Ubangiji haffafa ya sauƙaƙe. Yau haramun ne akan wannan kuma ake, haramun ne musulmi ya gudu don yana fuskantar maki guda biyu. Me aka yi, me aka yi maki guda biyu? Haramun ne ƙwarai da gaske. To shi to wannan gudun a fagen fama wato yana cikin mubika, yana cikin abin da kaba'ir. Sannan akwai qazful muhsanat, ƙazafi ga muhsanat, wato kamammun mata, wato a rinka yi musu ƙazafi, ai kaza take, kaza take. Wannan shi ma da yawa mutane suna fadawa ciki, ai ga ta nan kaza take, saboda kila yanayin fitatta, saboda kaza, saboda wani abu, ko matar wani, ko ƴar wani, ko wata baiwa Allah can, sai a rinka jifarta da aikata asha, alhali matacciya ce, kamammiya ce. To wannan yana cikin mubiqat, yana cikin abubuwan da suke zunubai masu halakar da ɗan adam musulmi masu irin wannan. Allah ya shirya da mu baki da. Da wannan kenan. Al-Imam al-Qushairi Abdurrahim yake cewa zance mafi inganci annaha kaba'ir walakin ba'daha a'zamu waq'an min ba'd. Kaba'ir duk kaba'ir ne, amma waɗansu kaba'ir ɗin sun fi waɗansu tsanani, in ji al-Imam al-Qushairi. Yace hikima wadda tassa ba a bambanta ba, aka ce wannan yafi wannan girma, wannan yafi kaza, saboda an yi tunibal abdu jami'al ma'asi, domin bawa ya nisanci mai duka ayyukan sabo, duka ayyukan sabo. Sannan waɗansu malamai suka ce la tanzur ila sigari dhanbi walakin unzur ila man asaita. Kada ka kalli ƙarancin laifi, zunubi, cewa ai wannan zunubin ba komai ba ne, a an ce ai dan an ce na in na kalle ta an ce yana cikin saga'ir, ba haka muka ce ba, kallo yana daga cikin saga'ir, ka ce ai wannan sagira ne ba. Yauwa. Yau ko kuma ta wani hali ko ta wani hali ka taɓe ta, ka shafe ta ko ta shafe ka, duk ɗaya ne, ka ce ai sagira ne. To aka ce kar ka kalli wannan, kar ka kalli wannan, walakin unzur ila man asaita, ka kalli girman wanda ka sabawa Allah kenan subhanahu wata'ala. Yau ka kalli girman cewa Allah ne ka saba. To in an kalli zunubai ta wannan kallon, malamai suka ce kullu haka bayar kenan, dukkan zunubai ka bayar. Ana fahimta? Domin wanda ka saba shi za ka kalla, girman wanda ka saba shi za ka kalla, to kenan kabira ne.
To kuma Allah subhanahu wataala yana iya kama mutum da sagira, alaysa kazalika? Kai baka san da wani laifi ma Allah zai kama ka da shi ba. To ka ɗauka cewa duka kaba'ir ne, ya fi masu sauƙi. Ina fata ana fahimta. Yace suka ce innama yuqalu li ba'daha sagira bil idafati ila ma huwa akbar minha. Akan ce wannan ƙaramin laifi ne idan aka hada shi da wanda ya fi shi girma, sai a ce a wannan ƙarami ne, a wannan babba ne. Wato ma'ana dukan su manya ne, amma in aka hada shi da wanda ya fi shi girma sai a ce ƙarami ne. Ana fahimta ko? Kama yuqalu az-zina sagira, kamar yadda za a ce zina, ai mun san zina kabira ce ko? Yawa, ta cikin kaba'ir zina. Amma bil idafati ila al-kufr, idan aka hada zina da kafirci, zina mai ce ce? Sagira ce. Zina ta zama sagira domin an hada ta da me? An hada ta da kafirci. Kafirci ya shanye ta, ya dame ta, ya shanye, domin ana magana kafirci ne. Wal qublatul muharrama sagira bin nisbati ila zina, sumbata ta haramu, mutum ya sumbaci matar da ba tasa ba, in ka hada wannan da zina, ai sai ka ce sumbata sagira ce, ƙaramin laifi, domin ka hada ta da zina. Zina ita ma ta dama ta shanye. Ina fata ana fahimta. Yau to shine malam yake cewa wala dhanba indana yughfaru bi ijtinabi dhanbin akhar. Kenan ba wani zunubi wanda za a nisanta saboda an nisa, za a gafarta saboda an nisanci wani zunubi. Wato kenan fasara ayat ba haka take ba a wajen waɗannan malaman. Bal kullu zalika kabira, duk waɗannan zunuban manya-manyan zunubai ne. Wa murtakibuhu fil mashi'a, wanda suke aikata wannan laifukan wanda ake gani kamar ƙanana ne, suna cikin mashi'a ta Allah. Me mashi'a ta Allah? In Allah ya ga dama ya yafe musu, in ya ga dama ya azabtar da su. Shine suna cikin mashi'a ta Allah. In Allah ya ga dama ya yafe musu, in Allah ya ga dama ya azabta, amma gairil kufr, amma banda kafirci. Wannan ana ne laifuka wanda ba su kai mai ba, ba su kai kafirci ba, amma banda kafirci, banda kafirci. Domin ai Ubangiji subhanahu wataala yana cewa a ramma inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Duk mutumin da ya mutu yana kafirci, Allah ba zai yafe masa. Maganar rahama ta Allah ko wani ceto ko kaza ba ya same shi ba. Saboda me? Saboda ya mutu yana kafiri. La yaghfiru an yushraka bihi wa ma yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Amma Allah yana gafarta duna zalika abin da bai kai shirka ba ga wanda ya so. Ana fahimta ai ko? To sannan kuma sun kafa dalili wa hatajju, masu cewa duk laifuka manya ne, sun kafa dalili bi qira'ati man qara'a in tajtanibu kabira ma tunhauna anhu aram. Idan kuka nisanci kabira maimakon kaba'ir, in kuka nisanci kabira ma tunhauna anhu, babban laifin da aka hane ku aikatawa, to sai a kankare muku, sai a yafe muku ƙanana. Kaga kabira babban laifi. To idan aka ce babban laifi, me babban laifi? Wa kabirul ism, babban laifi shine me? Ashirku, shine kafirci, shine babban laifi. Kafirci shine babban laifi. Kenan duk abin da ba kafirci ba ƙaramin laifi ne in an kwatanta shi da kafirci. Fasarar kabira kenan. Kalu suka ce wa alal jam'i wal muradu ajnasul kufr, hatta jam'in in tajtanibu kaba'ira da aka ce manya manyan laifuka, ai ana nufin asnaful kufr a wannan fasara, ana nufin kafirci daban-daban, nau'ukan kafirci. Ana fahimta ko? Sannan suka kafa dalili ma rawahu Muslim, da abin da Imam Muslim ya rawaito wa gairuhu an Abi Umama, yau anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a wani hadisi wanda yake shi ma hadisi ne ingantacce, Imam Muslim ya fitar da shi, hadisi na 137, ce maniktata haqqa mri'in muslimin, duk wanda ya yanki haƙƙin mutum musulmi, mutumin da ya ci haƙƙin ɗan uwansa musulmi biya minihi Da rantsuwarsa, bi yaminihi, da rantsuwarsa, faqad aujaba Allahu lahu an-nar, Allah ya wajabta masa wuta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hakkin dan uwa musulmi Allah ya wajabta masa wuta. Wa harrama alaihi aljanna, Allah ya haramta masa aljanna. Kaga a cikin Allah ya wajabta masa wuta, ai ya isa. Haka ne ko? Domin in an ce Allah ya wajabta masa wuta, ma'ana Allah ya haramta masa mai aljanna. Amma duk da haka mun sallallahu alaihi wasallam sai sake fada ya ce wa harrama Allah alaihi aljanna, Allah ya haramta masa aljanna. Fa kana lahu rajulun, sai wani daga cikin sahabbai sai ya ce masa, ya rasulullah, ya manzon Allah, wa in kana shay'an yasira, ko da wannan abu ya kasance abu ne kankani, ya manzon Allah, ko da dan kankani ne mutum ya yi amfani da rantsuwarsa ya ci haƙƙin ɗan uwansa musulmi, ko da kankani ne. Ƙala, sai mun sallallahu alaihi wasallam sai ce wa in kana qadiban min arakin, ko da fiffike, ko da ɗan shishiken abin nan na aswaki, ko da firkakin aswaki. Ai an san ɗan firkakin aswaki ko in ya tarwatsa tarwatsa wanda ake ka zuba ka jefar da shi, ko da firkakin aswaki ne mutum ya ci na ɗan uwansa musulmi ba da haƙƙinsa ba, da rantsuwa, Allah zai shigar da shi wuta kuma ya haramta masa aljanna. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kaga akwai aiki ko? Yanzu kaga abin nan haƙoƙa nawa ake cinyewa na ƴan uwa musulmi da rantsuwa. Kai baka san iyakarsu. A cikin mu akwai wanda ya san iyakarsu? Da san iyakarsu da rantsuwa. Ai wallahi kaza. In ya ce ma billahi lazi, sai ka ɗauka kamar daga sama. Kare da gaske, alhali kun ƙarya yake. Da shirye da mu. Tana. To shine ce gashi jahal wa'idu shadid, wato wa'idi mai tsanani ya zo alal yasiri akan abu kankani, firkaken mai firkaken aswaki, kama ja alal kathir, kamar yadda ya zo akan babba. Kaga kenan duk ɗaya ne. Ku tuna muna magana akan babban laifi da ƙarami. Ai firkaken aswaki ƙarami akwai, ai abu ne wanda ba da ma amfani, domin jefar da shi kake yi, alaysa kazalika? Jefar da shi kake yi, amma da yake haƙƙi ne na wani, aka ce haƙƙi ne, ka ci haƙƙinsa. Ibn Abbas ya ce alkabirata, abin da ake nufi da babban laifi, ya ce kullu zambin khatamahu Allahu binari, duk wani zunubi wanda Allah ya cika shi da wuta, cewa wanda ya aikata kaza zai shiga wuta, au gazabin, ko fushin Allah, duk wanda ya aikata kaza fushin Allah ya tabbata a kansa, au la'anatin, ko kuma duk wanda ya aikata kaza la'anar Allah ta tabbata a kansa, au azabin, ko duk wanda ya aikata kaza azabar Allah ta tabbata a kansa, inji Abdullahi dan Abbas. Al-Imam Tawus yake cewa kila Ibn Abbas, daraja ta farko kenan, aka cewa Abdullahi dan Abbas al-kaba'iru sab'un, aka ce masa manya-manyan laifuka guda bakwai ne, zunubai manya guda bakwai ne. Qala hiya ila 70 aqrab, ya ce a ai sun fi kusa da 70 maimakon bakwai, sun fi kusa da 70, ila 70 aqrab. Wa qala Sa'id ibn Jubair, Sa'id ibn Jubair ya ce qala rajul ibn Abbas, daraja ta biyu kenan. Wani mutum ya ce wa Abdullahi dan Abbas al-kaba'iru sab'un ya Imam, ya ce manya-manyan zunubai bakwai ne. Kala ila 700 aqrab, sun fi kusa da 700. Manya-manyan zunubai sun fi kusa da 700, in ji wa? In ji Abdullahi dan Abbas radiyallahu anhu. Sai dai ya ce an gaira annahu la kabirata ma'astighfarin wala sagirata ma israri. Ba babban laifi inda akwai istighfari, in kana tuba, in ka aikata ka tuba, shikenan ka babba kai ba insha Allah. Ana fahimta ko? Haka ma ba ƙaramin laifi ma israrin, tare da dogewa.
Ƙaramin laifi kake yi, amma kuma kowace ka doge kana ta yi ka ƙi tuba, to babban laifi ne ƙwarai da gaske. Ya zama me? Ya zama babban laifi. Abdullahi dan Abbas, Abdullahi dan Umar ya ce ai takwas ne, in guda tara ne. Na ɗaya akwai kisan rai da gangan, kabira ne. Akalin riba, cin riba, kabira ne. Akal malul yatim, cin dukiyar maraya, kabira ne. Ramil muhsana, jifar kamammiyar mace ka jefe ta da fasikanci, kabira ne. Shahadatu zur, shaidar zur, kabira ne. Hukukul walidaini, haƙoƙin uwa da uba, kabira ne. Tozartar da su, bai damu da su ba, halin da suke ciki kaza, wannan babban laifi ne. Hukukul walidaini. Wal firaru min az-zahf, da kuma gudu a fagen fama, shi ma kabira ne. Ana fahimta ko? Wasihir, sihiri kabira ne. Wal ilhadi fi al-bait al-haram, haka ma ilhadi, wato abin na daki mai alfarma, shi ma kabira ne. Haka ma wa min al-kaba'ir inda ulama, daga cikin manyan manyan zunubai a wajen malamai, alqimaru, ya kun yawa masu girma, caca babban laifi ne. Wasarika, sata, babban laifi ne. Shurubul kham, shan giya, babban laifi ne. Sabbu salafu salih, zagin magabata, shi ma babban laifi. Zagin magabata wanda muke ji yan shi'a suna ta yi ko? Zagin sai na Abubakar, da zagin sai na Umar, da zagin sai na Aisha, sai na Hafsa, da sauran manyan-manyan sahabbai, ana ta zagin su, ana la'anta ma. Za ka sha mamaki. Ban san inda wanda zai zagi sai na Abubakar, sai na Umar zai sa kansa ran tashin kiyama. Ban san inda zai sa kansa ba. Eh, ƙwarai da gaske. Domin zagin su da kafirtar da su kafirci ne, fita musulunci. Ba wato mai zagin su ba shi ba musulunci, ba shi ba musulunci ba ta har abada. Ina fata an fahimta. To haka ma udulul hukam an al-haqq, kaucewar shugabanni da gaskiya, shi ma yana cikin manya-manyan zunubi. Udulul hukam anil haqqi, magabata, in an ce magabata, shugabanni, tun daga shugaban kasa har kasa, da gwamna ne, da wani kwamishina ne, da wani minista ne, da wani dan majalisa ne, da dan waye dan waye, duka ne in dai sun kaucewa gaskiya to suna nan akan babbar laifi, kabira. Allah tsare. Da sannan ittiba'ul hawa, bin son zuciya, shi ma kabira ne. Al-yaminul fajira, rantsuwa ta ƙarya, ta fajirci, shi ma kabira ne. Wal qunutu min rahmatillah, yanke ƙauna daga rahmar Allah, shi ma kabira ne. Sabbal, wato mutum ya yanke ƙauna cewa shi yana gani dai Allah ba zai masa rahama ba, shi ma babban laifi. Wasabbal insani abawaihi, haka ma mutum ya zagi iyayensa, shi ma babban laifi ne. Ya haka zai faru? Bi an yusubba rajulan fa yusubbu zalika rajulu abawaihi, shi ya zagi wani iyayen wani, shi kuma sai ya rama ya zagi iyayensa. So me wannan ke nufi? Shi ya zagi iyayensa, shi ya zagi iyayensa da kansa, ya zagi iyayen, domin lokacin da ya zagi iyayen wani ya san cewa wancan ba zai ƙyale shi ba, zai rama. So kawai dabara ne don kai ya zagi iyayensa kai tsaye, sai me? Sai ya zagi iyayen wani. So zagin iyayen wani, wato abin shi kuma ya rama, wato kuma mutum ya zagi iyayensa ne, ko babban laifi. Wasa'i fil ardi fasadan, da tafiya a bayan ƙasa da barna, shi ma kabira ne, da gaida zalika, wani wannan. Na fata ana fahimta. To sannan kuma yake cewa malamai sun yi saɓani a cikin yawan kaba'ir ko kuma iyakance su, cewa ga iyakarsu. Saboda me? Saboda ayoyi da hadisai da suka zo da yawa suna magana akan kabira ko kaba'ir gaba ɗaya. Hadisai da yawa sun zo ingantattu wanda suke magana akan kaba'ir, hadisai da yawa. Sai dai waɗansunsu sun fi girma An kwatanta da cutarsu akan waɗansu. Ina fata mun fahimta. Misali ya ce, malam ya ce, ashirku akbaru zalika kulli, shirka ita ce mafi girman duk wani kabira, duk wani kabaya. To taraita Allah da wani a wajen bauta masa shine mafi girma, shirka kenan. Allah tsare mu. To daga bayan shirka akwai al-ya'su min rahmatillahi, yanke ƙauna da rahmar Allah, yana bai da shirka. Saboda mi? Li'anna fihi takdhibul qur'ani, a cikin yanke ƙauna da rahmar Allah akwai karaita alqur'ani, domin Ubangiji yake cewa wa rahmati wasi'at kulli shay, rahmata ta yalwaci dukkan komai. Kai kuma kana gani Allah ba zai yi maka rahama ba, ka yanke ƙauna, so ka karaita Allah, ka karaita qur'ani. Yau to ka gani wannan gina arama innahu la ya'asu min rauhillahi illa alqaumul kafiruna. To daga ciki kuma akwai alqunudi. Qunudi shi ma daga rahama Allah, yanke ƙauna ne. Yau shi al-yas, wato mutum ya rinka ganin cewa wata musiba da ta saukar masa ba fa za ta gushe ba, duk addu'arsa duk kaza ba zai fice daga cikin da ba, ya yanke ƙauna. Amma kunudi shine fi zama gamamme, wato mutum ya yanke ƙauna daga rahama Allah gaba ɗaya. Ana fahimta? Shine bambancin su. To shi ma wannan, wato shi ma kabira ne, wato shi ma babban laifi ne. To sannan ya ce me? Yau, to sannan kuma ya ce bayansa wato akwai al'amnu min makarillah, wato mutum ya amince da makar na Ubangiji. Kullum shi abin da yake kallo rahama Allah, rahama Allah, rahama Allah, Allah mai rahama ne, Allah mai gafara ne, kuma bai bi hanyoyin da Allah zai masa rahama ba, bai bi hanyoyin da Allah zai gafarta masa ba. Ana fahimta? Yawwa. To shi ma wannan kabira ne. Afa aminu makarallah wala ya'munu makarallahi illa al-qawmul khasirun. Sai mutane masu tababbu. Zalikum zannukum alladhi zanantum bi rabbikum ardakum, ya halakar da ku, fa asbahtum min al-khasirin, kowa ya gare cikin tababbu. To sannan akwai kisa, mutum ya kashe wani kamar yadda muka yi bayani a baya. To shi kuma kisa wato saboda rayuwa ce wanda ba kai ka ba mutum ita ba, sai ka zo ka fitar da ita haka kurum, saboda son zuciya. To sannan na shida akwai alluwat, wato luwaɗi. Shi kuma luwaɗi hanya ce ta yanke asali, ta yanke hatta halitta. Domin idan mutane gaba ɗaya suka koma suna wannan sana'a, wannan ɗabi'a, sai ma'anarsa za a daina haihuwa. Ana fahimta aiko? Yauwa. Wato kenan tushe na ɗan adam zai ƙare, zai ƙare. To sannan na bakwai akwai azina. Shi kuma zina akwai ikhtilatul ansab. Yau wato ainihin cakuɗa dangane, domin zina tana kai ga mutane ba su san iyayensu ba, ko kuma hakikanin iyayensu. Yau ta je ta yi zina da wancan, ta yi zina da wancan, ta koma ta sadu da mijinta, mata aure, ta samu ciki. To na waye? Na wancan ne ta sadu da shi, ko na wannan, ko na mijinta? Kaga ba sai dai da yake yanzu akwai gwaje-gwaje. To kuma yaushe kai har za ka tuhume ta, ka zo a ce a je a yi gwaje, sai ta ɓaci. Haka za a yi ta zama. Mutum yana reno, yana tarbiyya, yana karantar da, yana kaza na 'ya'yan da ba nashi ba ne ba, nashi ba ne. Yanzu ai ƙasashen Turai abin suke fama da shi kenan. Alaisa kazalika? Yau binciken ƙarshe ɗan baya da na ji can, kashi 40% duka 'ya'yan zina ne ƙasashen Turai. 40% 'ya'yan zina ne ta wannan hanya. Ko kuma ma ki zo mu zauna. Yanzu kun san mafi yawan auratayya su ki zo mu zauna ne, ba aure ake yi. Suna kauce wannan saboda dokokin aure a can wajen su yana da tsanani. Ya ƙwarai da gaske. Saboda ki zo mu zauna, sai su zauna kamar miji da mata, sai kenan kuma su haihu, kuma a yi tafiya, kuma ba illa ba ne a wajensu, ba wani abin kunya ba ne ba.
Mu kaga a wajen mu ai abin kunya ne a ce mace yan mutane yar kaza kaza ta ce ta yi cikin shege, abin da ake kira cikin shege, ne saka zalika. Ai yanzu in ma ba dan yanzu da abubuwa suka lallace ba, ai matar da ta yi cikin shege ai bata isa ta zauna wannan garin ba. Ina zama dukkan mu za mu iya tuna wannan, ko in ce mafi yawan mu bata isa ba. Kai ba ma ita ba, har iyalin gidan hijira suke su bar gari, domin ta ja musu abin kunya na har abada, ta yi cikin shege. Kuma haka za a yi ta abin nan, ana kiɗan turmi, ta yi cikin shege, wanda ta yi cikin shege, ba haka ake ba. Amma yanzu ko oho, sai ma a share, sai ma ta haife shi ta rene shi a gida, ana taimaka mata cikin shege. Allah tsare. To shine to wannan shine matsalar zina ya koyi wa masu girma. Sannan shan giya, shan giya shi kuma shan giya akwai zahabul aqli, wato tafiyar da hankali, tafiyar da allazi huwa manatu takalif. Shi kuma hankali akan sa ne ake kallafawa mukallafi. Kila an fahimci me nake nufi. In an ce kaza haramun ne, kaza wajibi ne, ai ana magana da wa? Da masu hankali. To mutum da bai da hankali fa, ai kaga mahaukaci a hukuncin musulunci baya da wani hukunci. Sallah ba wajibi ba ne a kansa, azumin nan da muke yi ba wajibi ba ne a kansa. Ana fahimta ai ko? Saboda me? Saboda bai da hankali. So komai yana iya yi. To shi yasa wato giya wato ta zama daga cikin kaba'ir manya-manyan su. Haka ma barin sallah, tarkus sallah, barin sallah, ka ba ma barin sallah ba, har barin kiran sallah. Domin shi kuma akwai wato watsi da bayyanar da binnan shi'ari na musulunci, shi'ari na musulunci. Yau bayan ce ba za a yi kiran sallah ba, wato wani abu ne na musamman wanda ke ɗaukaka darajar musulunci, akwai watsi da shi kiran sallah. Domin kai baka san wato matsayin kiran sallah, nauyin kiran sallah a zukatan wanda ba musulmi ba, baka san matsayinsa ba. Yana da matsayi mai tsanani. A duk lokacin da suka ji kiran sallah hankalin su tashi yake, ba sa jin daɗi. Yau sai sun yi tsaki, waɗansu ma sun yi tsaki. So barin wannan yana daga cikin mai cikin kaba'ir. Haka ma shaidar zur, shaidar ƙarya. Yau domin da shaidar ƙarya kana iya halatta jini, kana iya sa a kashe wani, kana iya sa mutumin da ya cancanci kashi da shaidar ƙarya wato ya zama ba a kashe shi ba, wato ba a doki fansa ba. Yau haka ma akwai halatta farjoja da dukiyoyi ta hanyar shaidar ƙarya, dukiya, wa ila gairi zalika, ya ku yan uwa masu girma. To sannan ya ce wani dukhilukum mudkhalan karima, ƙarshen aya a rama ko? Sai mu shigar da ku mashiga, wato wajen shiga wato mai karimci, shine aljanna. Shigar da ku mashiga mai karimci, aljanna kenan. Abu Sa'id Ibn Arabi ya ce na ji Aba Dawud a Sijistani ya kulu yana cewa, samitu Aba Abdullahi Ahmad ibn Hanbal, na ji Abu Abdullahi Ahmad dan Hanbal ya kulu yana cewa, Ahmad dan Hanbal, Imam Ahmad, ai mun san Imam Ahmad ko? Yau yana cewa almuslimuna kulluhum fil janna. Imam Ahmad ya ce musulmi duk yan aljanna. Imam Ahmad yake cewa duk musulmi yan aljanna ne, kulluhum fil janna. Fa qultu lahu fa kayf? Nace masa ya zaka ce duk musulmi yan aljanna ne? Tambaye shi, ya ce eh, na ɗaya dai Allah subhanahu wataala yana cewa in tajtanibu kaba'ir ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum wa nudkhilukum mudkhalan karima. Idan kuka nisanci manya-manyan laifukan da aka hane ku, zunubai, to za mu kankare muku sauran laifukan ku, sannan mu shigar da ku me aljanna. Ba haka Allah ya ce ba? Wa nudkhilkum mudkhalan karima, mu shigar da ku mashiga, wajen shiga mai karimci, shine aljanna. Sannan ga hadisin manzo sallallahu alaihi sallama wanda yake hadisin ingantacce ne, al-Imam Tirmidhi ya fitar da shi hadisi na 2436. Haka ma Ibn Majah ya fitar da shi hadisi na 4310. Ibn Hibban ya fitar da shi hadisi na 6467. Al-Hakim ya fitar da shi juz'i na 1 shafi na 69, duka dai daga hadisin Jabir radiyallahu anhu, yake cewa manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce: iddakhartu shafa'ati li ahli al-kaba'ira min ummati. Ya sala li ahli al-kaba'ir, na aje ceto na domin masu aikata manya-manyan laifuka daga al'umma, sallallahu alaihi wasallam. An gane abin? Aya tana cewa in tatanibu kaba'ir ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum wa nudkhilkum mudkhalan karima. Annabi sallallahu alaihi wasallam, kaga in tajtanibu kaba'ira nukaffir ankum sayyi'atikum, ƙananan laifuka sai Allah ya shafe. Nan kuma manyan manyan laifuka wadda wacan aya ta ce in kun nisanta, in kuka basu ba ku aikata ba, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce na aje ceto na domin ma'abuta irin wannan laifukan daga cikin al'ummata. Hadisi ne kuma ingantacce. Saboda kai Imam Muhammad yake cewa duk musulmi ya aljanna ne. Kila an fahimci me yake nufi. Yawwa, duk musulmi ya aljanna ne. Amma kuma wannan ba zai sa ka je mutum ya je ta aikata aikin abin da yana yiwa ya zama ceton ya zama ba shi ba, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ce dole sai da wani ba. Haka ne ba? Yawwa, Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ce dole sai da wani ko kuma sai su wani ko kaza, babu. To sannan kuma Allah baya son ganganci, baya son izgili. Ana fahimta ko? Mutum ya san kaza ba daidai ba ne ya aikata, ganganci ne, izgili ne yake wa Allah. To duk kuma wanda yawa Allah ganganci, shi kuma mai hukuncinsa? Saboda taka tsantsan da kiyayewa, wato shi yafi. Fa iza kana Allah subhanahu wa ta'ala ya gafiru dunal kaba'ir, Allah yana gafarta abinda bai kai manyan manyan laifuka ba. Wa nabi sallallahu alaihi wasallam, shi kuma annabi sallallahu alaihi wasallam ya shafa'u fil kaba'ir, zai ceci masu manyan manyan kaba'ir, masu manyan manyan laifuka. To fa ai zan yabqa alal muslimina, wani zunubi ne zai zaura akan musulmi? Kaga bashi bashi. Saboda haka malaman suka ce al-kaba'iru inda ahli sunna, kaba'ir manya manyan laifuka a wajen ahli sunna, tughfar liman aqla anha qabla al-mauti, ana gafarta su ga wanda ya yi ƙoƙari ya ba su kafin mutuwa, hasu ma takaddam, kamar yadda ya gabata, kafin mutum ya rasu. Wa qad yughfaru liman mata alaiha min almuslimina, tana yiwa a gafarta wa wanda ke aikata manya-manyan laifuka bai tuba ba har ya rasu, har ya mutu, tana yiwa shi ma a gafarta masa. Ana fahimta? Kamar yadda Ubangiji ce waya gafiru ma duna zalika liman sha, ai ana magana wanda ba su tuba ba ne, alaysa kazalika? Wal muradu bi zalika man mata ala dhunubi, wanda ya mutu akan zunubi. Falau kana al muradu, da abinda ake nufi ya kasance man mata qabla al maut, man taba qabla al mauti, da ana magana ne akan wanda ya tuba kafin mutuwa. Lam yakul litafrika bainal ishraki wa ghairihi ma'an, kenan ba bambanci. In ana magana ne akan wanda ya tuba kafin mutuwa, to shi ma, to ita ma shirka haka ne yayi. Wanda ya tuba kafin mutuwa Allah zai gafarta masa. Haka ma mushriki in ya tuba kafin mutuwa shi ma Allah zai gafarta masa. Kila an fahimta ko? So kenan ba bambanci. Amma ana magana wanda suka tuba, wanda suka mutu, wato suka rasu ba su tuba ba, su ake magana. Ana fahimta ko? Hatta waccan ayar abin take magana kenan, waya gafiru ma duna zalika liman yasha. Ibn Mas'ud abin an ruwaito daga gare shi annahu qala, yake cewa khamsu ayati, akwai waɗansu ayoyi guda biyar, khamsu ayati, ayoyi guda biyar, min suratul nisa, daga cikin suratul nisa, hiya ahabbu ilayya. Ibn Mas'ud yake cewa su ne mafi soyuwa gare ni min duniya jami'a, wato daga duniya duka. Ya fi son wannan ayoyin guda biyar fiye da duk duniya da abin da duniya ta tara gaba ɗaya. Aya ta ɗaya, in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu, wannan aya da muke fassara. Aya ta biyu, inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Aya ta 47.
Da takwas, yawa, ta aya ta 48 na. Sannan aya ta uku, wa man ya'mal su'an aw yazlim nafsahu thumma yastaghfir Allah ko yajid Allah ghafurar rahima, aya ta 110. Sannan aya ta huɗu, wa in taku hasanatan yudha'ifha wa yu'ti min ladunhu ajran azima. Yawa, aya ta 40.
إن الله لا يظلم مثقال
Yawa, inna Allah la yuzlimu mithqala dharratin wa in taku hasanatan yudha'ifha wa yu'ti min ladunhu ajran azima. Yawa, fa kayfa idza ji'na min kulli ummatin bi shahidin wa ji'na bika ala ha'ula'i shahida. Na'am. To sannan aya ta biyar ita ce wallazina amanu billahi wa rusulihi ulaika sawfa
ولم يفرقوا بين
Aha, okay, haka ne ko? Walam wallazina amanu billahi wa rusulihi, ai akwai ulaika sawfa yutihum